Muna amfani da shi domin a yanzu haka idan kuka duba nan haka, nan za ku ga ya ajiye mana lambobi guda 317. Nan haka duka su ne, ga su nan duka, ga su nan, ga su nan, nan duka lambobin ne da kuke gani. Yanzu haka ko da a ce SIM ɗinka ya faɗi, idan dai ka kunna nan wajen, to kai tsaye kana zuwa za ka ga lambobinka a nan. Dukkanin wata namba mai suna ko mara suna, in dai an yi saving ɗinta, ko da a ce ba suna, kai tsaye za ka ga namba ta bayyana a nan wajen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkan da shigowa zuwa cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV. Ok, to da fatan ka danna mana alama ta subscribe a cikin wannan channel tamu da shigowarka. Ok, to idan baka danna ba ma dai, bara na jira ka ka danna. Ok, da kyau mutumina, godiya nake da danna mana subscribe da kai a Jabeery TV. Ok, to kamar yadda kuka sani, channel ce da take kawo abubuwa da suka shafi technology kuma duk a cikin yaren Hausa. Ba dan komai ba sai dai dan mu daga martaba ta yaren mu na Hausa kenan wato. Ok, to kai tsaye kamar yadda muka saba kawo abin da ya shafi application ko kuma abin da ya shafi Android, to kai tsaye mun zo muku ba da application bane, kawai za mu shiga wani abu ne mu saita kamar yadda kuka gani a rubuce, yadda zaka saita nambobi a cikin, ko in ce kai ba da ajiyar nambobi a kamfani na wato ainihin Facebook. Bi ma'ana za ka dinga ba shi ajiyar lambobinka, ko da a ce za a samu akasi wata ran lambobinka, ko in ce SIM ɗinka ya samu matsala, to kai tsaye zai baka dama ka da lambobinka a yayin da ka canza SIM ko kuma ka daina amfani da SIM ɗin. Ok, to kamar yadda kuka sani, Facebook da yana yin saving na abubuwansa a cloud, a to gajimare kenan, kamar yadda Telegram da sauran chatting yake. To kai tsaye yana ba da dama mutum ya ajiye lambobinsa a ciki, ta yadda ko da a ce ya rasa SIM ɗin, to ka san ana dawo da Facebook ko da a ce sun baya nan, idan ka riƙe password ɗin, to kai tsaye zaka samu dama ka ɗauko waɗannan lambobi naka ka dawo da su zuwa cikin SIM ɗinka. To kai tsaye za mu shiga zuwa cikin wato ainihin Facebook ɗinmu domin mu nuna muku yadda za ku yi. To amma kafin mu shiga, kada ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar kun danna, to kai tsaye sai mu an taya zuwa cikin bidiyon. Ok, to kai tsaye barkanku da shigowa zuwa cikin wato ainihin bidiyon. To kai tsaye za mu shiga mu nemi inda Facebook ɗinmu yake. Wannan shine a nan kamar haka. Ok, da zarar mun buɗe Facebook ɗinmu kai tsaye, amma kafin mu je mu fara gabatar da wannan wato ainihin yadda za ka yi saving ɗin namba taka, zan gabatar muku da wato ainihin shafinmu na Facebook, wanda a cikin sa ma za ka iya samun dukkanin wasu abubuwa da ya shafi channel ɗinmu. Kai tsaye za ka shigo zuwa wato wajen searching kamar haka. Ok, a yanda ka zo wajen searching, kai tsaye za ka rubuta Jabeery TV. A yayin da ka rubuta wato ainihin Jabeery TV, kai tsaye idan ka danna alamar searching, idan ma baka danna ba dai, kai tsaye za ka ga ta nuno ma wannan peji kamar haka. Ok, za ka ga ta bayyana ma kamar haka. To kai tsaye ga Jabeery TV, za ka ganta a ɗauke da irin logo da yake kan channel ɗinmu ta wato ainihin YouTube kenan. To kai tsaye idan muka danna alamar like ba, ga alamar like a nan wajen, ko ka ganta alamar like ko kuma ka ganta alamar plus, to kai tsaye sai ka taɓa. Misali idan muka shiga cikin ta kamar haka, to kaga nan shine yanda cikin wato ainihin page mu na Facebook yake. Nan haka zaka samu abubuwa daban wanda a cikin Facebook ba, ko in ce a cikin channel ɗinmu ba ma ɗora abubuwa. To kai tsaye zaka same su a ciki kamar haka. Ok, nan haka duk da kuke gani duka cikin shafin ne. Kai tsaye gashi nan abubuwa dai da yawa gashi nan za ku same su a ciki, abubuwa da suka shafi technology da dai sauran abubuwa, kai tsaye za ku same su a ciki. Ok, to kai tsaye ba tare da na cika ku da surutu ba, zan koma mu shiga zuwa to ainihin hanyar da za nuna muku wani yadda za ka yi saving ɗin number a cikin wato account ɗinka na Facebook. Da farko za mu zo wannan ɗigo guda uku nan da kuke gani kamar haka, sai mu taɓa su. Ok, a yayin da muka taɓa su, za mu taho zuwa nan ƙasa. Ga wani waje nan da aka sa wato ainihin setting. Za mu taɓa setting kamar haka. To a yayin da ya buɗe, kai tsaye za mu jawo zuwa ƙasa. Yau aikin namu ba wai mai tsayi ba ne, to kai tsaye dai za mu taho zuwa nan ƙasa. Kai tsaye idan muka jawo zuwa ƙasa, a nan za ku ga wato ainihin nan an sa wato ainihin upload contact. To kai tsaye sai mu taɓa su kamar haka. A yayin da muka taɓa, kai tsaye zai kawo mana waɗannan bayanai haka, gashi nan a rubuce. To kai tsaye kai a yayin da ka zo za ka gan shi wato nan wajen za ka gan shi a rufe kenan. Ok, to kai tsaye za ka ga nan wajen a rufe, za ka gan shi a misali ba a kunne yake ba, misali za ka gan shi a haka.
Sai kun ɗan yi haƙuri saboda kun san a wannan lokacin ana ɗan samun matsala ce ta network. To kai tsaye idan ka zo za ka gan shi a rufe kamar haka kenan nan wajen. To kai tsaye sai ka kunna shi ya koma kore kamar haka. Ok, to kai tsaye kana kunna shi zai kawo ma nan wajen kamar haka. To kai tsaye sai ka danna skip. To kai tsaye sai zai dawo da kai nan. Yanzu misali mu tun da can mun daɗe da kunnawa muna amfani da shi, domin a yanzu haka idan kuka duba nan haka, nan za ku ga ya ajiye mana lambobi guda 317 nan haka. Duka su ne, ga su nan duka, ga su nan, ga su nan, nan duka lambobin ne da kuke gani. Yanzu haka ko da a ce SIM ɗinka ya faɗi, idan dai ka kunna nan wajen, to kai tsaye kana zuwa za ka ga lambobinka a nan. Dukkanin wata namba mai suna ko mara suna, in dai an yi saving ɗinta, ko da a ce ba suna, kai tsaye za ka ga namba ta bayyana a nan wajen. Sakamakon an yi saving ɗinsu gaba ɗaya shine za ka ga da ƙarshen lambar da kuma sunan ya bayyana. To kai tsaye nan haka shine abin da za ka yi ka saita yadda Facebook zai na ajiye ma lambobinka, ta yadda ko da a ce ka rasa SIM za ka dawo ka yi samu lambobinka ka dawo da su ba tare da ka sha wahala ba. Domin za ka ga idan aka yi abuna welcome back a SIM, za ka ga yawanci ba wata namba ne take dawowa ba, sai dai in an kira ka. To wani kuma ba shi da namba da zai kira ka, sai dai kai kana namba da za ka kira shi. To kai tsaye za ka ga nambar sa ta dawo, sai ka kira shi yadda kake buƙata. Nan duka setting ne da yawa. Kai tsaye idan kuna buƙata akwai setting da yawa, ɓangaren yadda za ka samu like da ɓangaren da zaka posting ɗinka zai zama yana shahara, yana yawo a duniya sosai, domin yanayin yadda posting ɗinka yake zagayawa a area daban-daban, ta haka ne zaka dinga samun like. To idan baka saita ba, kai tsaye za ga iya friend ɗinka ne zaka suna ganin posting idan ka yi. To kai tsaye idan kuna buƙata shi ma dukkanin waɗannan setting mun muku bayani ɗaya bayan ɗaya, za ku iya mana magana a wajen comment kan cewa kuna buƙata. To kai tsaye insha Allah za mu samu lokaci shi ma mu ƙara yi muku bidiyo akan su. Nan za ku ga profile information, nan how people find and contact you, duka ne ga sunan, post, stories, gashi nan followers and the public. Za ga idan wato followers ɗinka mutum misali wani za ga sun baya mutum 10,000 ko in ce 5,000, za ga friend ɗinsa sun cika. To ta yaya za idan friend ɗinka ya cika su kuma ka dinga ganin followers? To kai tsaye nan kaga followers and public contact. To kai tsaye gashi nan dai duka dai. Idan kuna buƙata za ku iya mana magana a wajen comment kan cewa kuna buƙata. To kai tsaye za mu muku bayani ta yadda za ka gyara account ɗinka, ko da a ce friend ɗinka sun cika 5,000 ne ko 10,000, za ka ga baka da damar ƙara aboki. To amma za ka iya samun damar ƙara followers, ya zama kamar page kenan. To kai tsaye idan kuna buƙata, kamar yadda na faɗa muku, kuma na magana a wajen comment kan cewa kuna buƙata. To kai tsaye wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kada ku manta, idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana alamar like a bidiyon, sannan ku danna sharing domin sauran 'yan uwa su amfana.